Ɓangaren gwamnati na cewa ba gaskiya ba ne, ɓangaren al'umma suna cewa gaskiya ne.
Yarjejeniyan Samowa ɗin nan da aka yi, yarjejeniya ne da ya ƙunshi abubuwa da
Ake son a samu ci gaba da zaman lafiya, bai kamata ana kawo irin wannan abubuwan ma da ake tunanin za su faru.
Halin Turawa za su fito da abu haka a kaikaice, amma a karkashinsa a cikin romon da guba.
A sakamakon wani takaddaman da ta ɓarke na yarjejeniyar Samowa da ake tunanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu a kai, lamarin da ya haifar da cece-kuce a ƙasarmu Najeriya. A cewar da dama daga cikin 'yan Najeriya, wannan doka akwai alamar lauje cikin naɗi, sannan kuma ana yin ƙoƙarin yin kitso da ƙwarƙwata musamman akan maganar nan na auren jinsi. Mun ji ta bakin wasu daga cikin 'yan Najeriya.
Mai magana Alhaji Umar Nasir, kasuwan bacci. In dai an yi bincike an tabbatar da wannan yarjejeniya ta ƙunshi wannan abubuwa da ake zargi na magana auren jinsi, na magana irin wannan 'yancin ɗan adam ɗin da ya saɓa wa al'adunmu da addinanmu, ba na tare da shi tsakani da Allah. Kuma still ina tare da ra'ayin wani babban malami, Sheikh, shine Sheikh Dr. Ahmad Gumi. Ya nemi jin ta ra'ayin minista wanda aka ce da shi aka rukunkuno wannan yarjejeniyar, ya faɗi ra'ayin shi, shi ma ya ja na fi binciken. Still shi malamin ya dawo da rahoton cewa akwai lauje cikin naɗi. Tunda akwai lauje cikin naɗi, wannan yarjejeniya a batta mana, tunda ba da ita muka rayu ba muka kawo yanzu. A batta. Kuma mu a matsayin mu na 'yan Najeriya, Alhaji, yanzu muna ji da masifin da muke fama da su na talauci da fatara da rashin kwanciyar hankali, kuma sai mu ƙara tsokano Ubangiji mu biye wasu wanda su dama sun sallama, mu kuma biye musu. Mu kowa ya san muna da addinai ko muna bin addinan mu sau da ƙafa. A'a, ni ba na tare da wannan ra'ayi gaskiya, tunda akwai ana ɗari ɗari maganin da dokar, to a batta kawai, tunda ba da ita muka rayu muka kawo yanzu ba.
A shi maganan yarjejeniyan Samowa ɗin nan da aka yi, yarjejeniya ne da ya ƙunshi abubuwa da dama. To amma ainihin abun da ya kawo a yamutsin, kamar yadda kake cewa, akwai inda aka zo maganan haƙƙin bil'adama. To an kawo maganan haƙƙin bil'adama, an yi bayanai da sauransu. A baya, shekara da ya wuce, wato a watan Nuwamba, an yi wannan taron kuma an nemi ƙasashe na Afirka da wasu na yankunan Asiya su sa hannu akan wannan yarjejeniya, kuma suka ƙi su sa hannu. Domin me? Domin a ƙarƙashin maganan haƙƙin bil'adaman nan an kawo abin da ya shafi kiran shi auren jinsi da kuma abubuwa dai na jinsi da dai sauransu haka nan, luwaɗi da maɗigo da sauransu, abubuwan da ake kira LGBT a dunkule. To akan wannan da suka ga wayannan abubuwan sai suka ƙi sa hannu, ƙasashe da dama suka ƙi sa hannu. To daga baya suka ce to za a duba, aka duba, aka ɗan ciccire abubuwa da aka ciccire, sai aka dawo da shi. To da aka dawo da shi wannan abun yarjejeniyan kuma shine ya sa ƙasashe aka sa hannu. Amma ko a baya ai su Senegal ne, su ƙasashe dai da yawa sun ƙi sa hannu har da Najeriya. To sake dawowa da aka yi aka ce ai an cire wannan abu, shine ya sa kuma aka sa hannu. To amma akwai chairman na kwamiti na haƙƙin bil'adama kuma ƙungiyar lauyoyi na Afirka wanda ya yi magana a gidan talabijin na Channels ne ina gani aka yi tattaunawa da shi, wanda ya nuna cewa ai wannan yarjejeniyan akwai wa'annan abubuwa a ciki. Akwai wa'annan abubuwa a ciki na maganan jinsin nan da waye da waye da waye. To wannan magana da ya yi sai aka sake tado da maganan. To shine Daily Trust sai ta yi labari a kai akan wannan maganan da ya yi ɗin. Kuma a cikin labarinta na Daily Trust da ta yi, sai da ta kira 'yan gwamnati akan cewa ga abin da aka ce fa, me kuka ce akan wannan abin? An kira mataimaki na ministan yaɗa labarai. Shi a cikin wannan jawabin nashi ya ce babu wannan magana a cikin yarjejeniyar da suka sa, kuma an buga, yana cikin labarin. Aka kira kuma mataimaki na ministan shari'a, shi ya ce bari sai ya ƙara bincike zai dawo ya yi bayani.
Wannan magana da ya shi ma an buga. Sannan an nemi ciyaman na kwamiti wanda yake lura da harkokin irin sa hannu a irin wayannan yarjejeniyoyin, a gane, a majalisan wakilai. An nemi bayani a kansa, ya ce shi a iya saninsa ba a kawo wannan abin majalisa ba, balle ma a tattauna a kai ko wani abin nan. Wato abin da aka yi shine akwai article 2.5 da ake magana a kai, wanda ya yi maganan cewa za a yada da'awan, ka gane, bambance-bambancen jinsi, ka gane, da kuma daidaito tsakanin jinsuna, ka gane ko? To wannan magana shi yake maganan cewa ai duk inda aka ce ma Turawa ko Turawan yamma sun kama maganan jinsi, to ba maganan namiji da mace kawai ake yi ba. Don yanzu haka in ka duba, in ka bincika, za ga cewa su akwai jinsi jinsin wai fa jinsin bil'adama sama da 70 wanda suka san da su, ka gane? Saboda haka idan aka zo aka ce za a yada da'awar jinsuna da kuma mai ake cewa daidaiton jinsi da kuma koyar da ilimi da ya shafi jima'i da kuma samun magunguna na jima'i da sauransu, wani jinsin ake magana?
Sunana Sale Adamu. A duk ƙasashe, duk ƙasan da ake son a samu ci gaba da zaman lafiya, bai kamata ana kawo irin wannan abubuwan ma da ake tunanin za su faru ba. Saboda mu an san mu da addini kuma da al'ada, musamman mu arewacin Najeriya da ma Najeriya gabaki ɗaya. So muna kira da babban wuya ga gwamnati da Allah duk abin da za su yi, kada san duniya ko kwaɗayin su anshi wani abu ya sa su jefa ƙasarsu cikin wani hali wanda ba ma fatan haka. Mun ga malamai suna ta faɗakarwa, suna jawo hankalin gwamnati, kuma na sa ran insha Allah gwamnati za su ji kira domin su janye wannan ƙuduri nasu. Saboda Allah ya sa mu Najeriya mutane ne masu ilimi, masu hangen nesa, ko muna da masu zurfin tunani wanda suke saurin ankarar da mutane akan abin da ya faru. Ko da an ɓoye shi, yanzu dai ya bayyana.
Sunana Salim Ahmad Salim. Na ga wannan abin a jaridan Daily Trust. Duk da cewa na ji Dr. Ahmad Gumi ya yi magana, ya ce ya ga takardan an rubuta, an fito da tsarin, amma a dunkule. Mun san halin Turawa, za su fito da abu haka a kaikaice, amma a karkashinsa a cikin romon da guba. Saboda haka Najeriya za mu iya haƙuri da kowane talauci da bala'i da yunwa, amma ba za mu iya haƙuri da azaba da fitina da wannan abin zai jawo mana ba. Najeriya mun riga mun fahimci cewa akwai wani tactics da ake yi idan ana son a tabbatar da abu, sai an ɗan tsikali mutane a ji reaction ɗin mutane. Idan reaction ɗinsu is low, sai a ɗaura wannan dokan. Amma tunda an ce shugaban ƙasa ya sa hannu, kuma an ce an kira ministries guda uku an tattauna da su an sa hannu, to maganan auren jinsi, yaushe ma musulmi da musulma suka aka gama auren musulmi da musulma da za a yi legalizing lesbian, a yi legalizing homosexual, a yi legalizing auren dabba ma? Dabba ma mace za ta iya auren ma kare. Allah ai shi ya halice mu daga namiji da mace, sai ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa, ya ce masna wasulasa warba fa in khiftum alla tadilu fawahidata zalika adna alla ta'ulu. Auren jinsi bala'i ne, Allah bai yarda da shi ba, manzo Allah bai yarda da shi ba, dukkan al'umman musulmai gaba ɗaya. Saboda ina tunanin lokacin Obasanjo an kawo wannan doka, bai sa hannu ba. Aka zo wurin Musa Yar'adua, bai sa hannu ba. Aka zo wurin Jonathan, bai sa hannu ba. Yanzu muna under Muslim Muslim ticket. Wa iyadu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce a Muslim Muslim ticket da muka fito kwanmu da kwarkata muka zaɓi wannan gwamnati ta Muslim Muslim, a ce za a zo a saka mana da wannan. To in dai ana da niyya, a fasa.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.